Amma kamar da ke ta maimaitawa, science yana da iyakarsa, yana da ma'auninsa, yana da mazubinsa da yake aiki a kansa. In aka fita daga wannan wurin, ba zai iya ganewa ba. Shi yasa suke bambance tsakanin how and why. Shi science yana iya cewa kaza yana aiki ta hanya kaza, bayani ne akan wato yanda al'amura suke tafiya. Amma science ba ya sanin me yasa kaza yake faruwa. Misali, dan adam ba zai rayu ba sai da ruwa. Dan adam ba zai rayu ba sai da me? Sai da jini. Yaya ruwa ke aiki a jikin dan adam? Science zai maka bayani filla filla, daki daki. In ruwa shiga wuri kaza, ga abin da yake yi, aiki kaza, aiki kaza da sauransu. Wannan tabbas hakika science za a iya gano maka wannan. Haka nan me jini yake a jikin dan adam, dan adam zai iya sani ta hanyar bincike na science da sauransu. Amma me yasa sai ruwa ne yake wannan aikin? Me yasa sai jini yake wannan aikin? To wannan kuma science ba lalle ya sanar da kai wannan ba. Domin ka kalli halittu wanda ba dan adam ba, akwai wanda suke rayuwa amma ba da ruwa ba, ba da jini ba irin namu, kuma Allah ya sa rayuwa suke tafiya akan haka. Sannan haka za a gani abubuwa daban-daban makamantan wannan. Da haka dai abin da muke so mu ce shine, a nan wurin insha Allah tattauna da za mu yi a wannan shiri za ta yi magana ne akan wa'annan abubuwa din, mahanga ta shari'a da bayani na Alkur'ani da Sunna wanda ke daɗa tabbatar da gaskiyar Alkur'ani da Sunna bisa fahimta, bisa ma'auni irin na Alkur'ani, wato ilimin zamani da kuma kimiyya da fasaha. Wannan shine abin da muke kansa, kuma a kansa za mu yi tattaunawa insha Allahu daga zama na gaba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.